Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji China ta soki matakin Amurka na cewa shugabannin riko na Venezuela za su dinga bata ganga miliyan 30 zuwa 50 na man fetur ɗin ƙasar. Rasha ta girke jiragen ruwan ƙarƙashin teku domin yi wa tankokin mai da Amurka ta sanya takunkumi rakiya a tekun Atlantika. A Najeriya kuwa, jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce ƙofa a buɗe take ga dukkan mambobinta wanda ke son yin takara ba tare da matsin lamba ba.
Jam'iyyar na PDP na jama'a ne. PDP na ne yana buɗe ga kowa da kowa, duk wanda yake so ya takara a jam'iyyar nan, na tun daga kansila har shugaban kasa, yana buɗe duk wanda yake so ya nemi takara.
A wani sabon rahoto kuwa yana cewa za a fuskanci baƙin talauci a Najeriya a wannan shekarar. Ko yaya 'yan ƙasar suka ji da wannan hasashe?
To gaskiya yanzu dai aka ce an ƙara samun matalauta a hakan ma dai ga yanda ake a rayuwa, amma yanzu a ce a hakan ma an kuma samun wani ƙari na talauci, kaga ai ba san inda za a tsinci kai ba kuma zuwa nan gaba, ko ba haka ba? A haka ma abubuwan sun yawa.
Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ya kori ministan man fetur na ƙasar Dr. Sahabi Umaru. Akwai kuma labarin wasanni a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Hukumomi a Amurka sun ce suna gab da ƙwace jirgin dakon man Rasha da ke arewacin tekun Atlantika. Jirgin, wanda a baya ke dakon ɗanyen man Venezuela, na tsakanin Iceland da Birtaniya. Rasha ta aika da jirgin ƙarƙashin teku da wasu kayayyakin sojin ruwa domin rakiyar jirgin ruwan. Masu gadin teku na Amurka sun yi ƙoƙarin kama shi a baya bayan da ya keta wani shingen da aka sanya wa jiragen da aka sa wa takunkumi a gabar Venezuela. Tuni dai jirgin dakon man ya sauya sunansa ta sa zuwa ta Rasha.
The question still unanswered: why has the US been determined
Wakilin BBC ya ce abin tambaya a nan shine me yasa Amurka ta matsa ta kama jirgin, kuma me yasa Rasha ta damu. China ta zargi Amurka da janyo rashin tabbas a fannin samar da makamashi na duniya bayan shugaba Trump ya ce hukumomin riƙon ƙwarya a Venezuela za su riƙa baiwa Amurka gangar mai aƙalla miliyan 50. China dai ita ce kan gaba wajen sayan ɗanyen man Venezuela. Ma'aikatar harkokin wajen China ta zargi Amurka da yin zalunci kuma ta ce za ta kare haƙoƙinta a Venezuela. Mr. Trump ya ce za a sayar da man ta yadda zai amfani al'ummar ƙasashen biyu, amma kuma shi zai riƙa yin iko da kuɗaɗen da ake samu idan an sayar. Faransa ta ce tana aiki tare da wasu ƙasashen Turai kan shirin mayar da martani ga duk wata barazana da Amurka ta yi wa Greenland. Ministan harkokin waje Jean-Noel Barrot ya ce Faransa na so ta ɗauki mataki tare da abokan hulɗarta na Turai. Idan an jima a yau ne zai gana da takwarorinsa na Jamus da Poland. A jiya Talata ne fadar White House ta ce shugaba Trump na tattauna irin matakan da zai ɗauka, ciki har da amfani da ƙarfin soja wajen ƙwace Greenland. Sai dai Mr. Barrot ya ce sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya soke batun yin amfani da ƙarfin soji.
Nous l'avons dit clairement, le Groenland n'est pas
Mr. Barrot kenan yake cewa mun faɗi ƙarara cewa Greenland ba na siyarwa ba ne, haka zalika hukumomin Greenland ɗin da na Denmark ne kawai za su iya yanke hukunci kan makomarsa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Wani sabon rahoto daga Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce abin da hukumar ta kira nuna wariya da gangan ga Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan na ƙara tsananta. Shugaban hukumar Volker Turk ya bayyana halin da ake ciki a matsayin wani nau'i na nuna wariyar tsangwama mai tsanani da ke da alaƙa da wariyar launin fata. Mr. Turk ya buƙaci Isra'ila ta janye ko soke duk wasu dokoki ko tsare-tsare da ke taimakawa ko goyon bayan yin hakan. Gwamnatin soji a Burkina Faso ta ce ta murƙushe wani shiri na kashe shugaban ƙasar Ibrahim Traore tare kuma da jefa ƙasar cikin ruɗani. Ministan tsaron ƙasar Muhammadu Sana ya ce tsohon shugaban ƙasar Paul Henri Damiba, wanda Kyaftin Traore ya kifar da gwamnatinsa a 2022 ne ya kitsa kisan. Ya kuma yi zargin cewa ƙasar Ivory Coast ce ta bayar da tallafin kuɗi domin gudanar da shirin.
Neither Damiba nor Ivory Coast have commented on the allegations.
Wakilin BBC ya ce sai dai zuwa yanzu Damiba da Ivory Coast ba su ce komai ba game da zargin. An da yi yunƙurin yi wa Captain Traore juyin mulki sau da dama, inda gwamnatinsa ke zargin Ivory Coast da hannu a ciki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni na cewa Rasha ta girke jiragen ƙarƙashin teku da wasu jiragen ruwan domin yi wa tankokin mai rakiya waɗanda dakarun ruwa na Amurka ke bibiya a tekun Atlantika. A yanzu dai jirgin na tsakanin Iceland ne da Birtaniya, wanda Amurka ta zarga da take takunkuman da ta sanya wa man fetur ɗin Iran, wato man fetur ɗin da Iran ke fitarwa. Dama dai jirgin na da daɗaɗɗen tarihin dakon ɗanyen man fetur ɗin Venezuela, to amma yanzu an ce babu komai a ciki. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Jami'an Amurka sun ce Rasha ta aika da jiragen ƙarƙashin teku da sauran kayan aikin soja don yi wa wata tankar dakon mai da sojin Amurka ke bi rakiya. Jirgin ruwan, wanda ke da tarihin jigilar man Venezuela, ya isa arewacin tekun Atlantika da ke tsakanin Iceland da Birtaniya. A watan da ya gabata ne dakarun Amurka suka yi yunƙurin ƙwace jirgin a yankin Caribbean lokacin da aka tabbatar yana kan hanyarsa ta zuwa Venezuela bisa zargin karya takunkumin Amurka. Da na jirgin ruwan ya sauya sunansa tare da daga tutar Rasha. Tun bayan kama shugaba Maduro ranar Asabar, BBC ta gano yadda wasu tankunan dakon mai uku da Amurka ta sanya wa takunkumi suka yi rijista da Rasha. Wasu 19 sun sauya suna bayan Amurka ta ƙwace tanka guda a watan Disamba.
A gaida Zulaiha Abubakar. Idan shirin ya nufi Najeriya, wani rahoton wata cibiya mai nazarin harkokin kuɗi da tattalin arziki na ƙasashen duniya ta yi hasashen cewa matsalar talauci za ta ƙara ta'azzara, inda mutane kusan kashi 62 na al'ummar ake tsammanin za su fuskanci talauci a shekarar 2026. Rahoton mai taken mayar da ƙananan harkokin tattalin arziki zuwa ci gaba mai ɗorewa ya yi hasashen ƙaruwar talaucin a Najeriya wato kafin zaɓen 2027. Ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Rahoton na PwC ya nuna cewa duk da gyare-gyaren manufofin tattalin arziki da hukumomin Najeriya suka yi da nufin daidaita tattalin arzikin ƙasar, rashin samun karuwar kuɗaɗen shiga da tsadar rayuwa a tsakanin 'yan Najeriya na jefa ƙarin magidanta cikin talauci. Cibiyar ta PwC ta yi kiyasin cewa talaucin Najeriya zai karu zuwa kashi 62 cikin 100 nan da shekara ta 2027, lamarin da ke alamta cewa da dama za su ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen samun kuɗin shiga da kuma hauhawar farashin kayayyaki. Wannan rahoto dai na zuwa ne a daidai lokacin da duk da sauƙin kayan abinci da ake gani, da dama na shan wahala wajen samun abin da za su ciyar da iyalansu. Ko yaya rayuwa take a irin wannan yanayi? Ga abin da wasu ke cewa.
Rayuwa ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar dai yadda muke gani, abinci an ce ya sauka, amma har yanzu gaskiya ba wai sauka irin ta yadda ake nufi ba. Abinci yadda ya sauka kama a gun kusan manoma shine abinci ya sauka, amma inda za ka je a dafa ne, kana matsayin matashi ko wani magidanci haka ka siya, gaskiya kusan zan ce abin har yanzu dai ba wai kama yadda ake nufi ba.
Na ga robar abinci ma yanzu nan kamar ka kammala cin abinci na lokaci.
Eh, bai wuce na 500 ba, amma gaskiya kamata ya ce a inda ake faɗi a ce ya fi haka abinci, amma dai gashi dai yadda ya kamata abincin da an zuba man gashi na ci dai, amma bai gamsar da ni yadda nake so ba.
To ya ka kalli wannan rahoto da aka fitar na cewa za a iya samun ƙarin matsin rayuwa da talauci a wannan shekara?
Eh to, gaskiya ne za a iya samu, saboda dalili ɗaya ne: talakawa manoma abincin ya karye, su kuma wanda suke siya in sun siya ba ma za ka san yanayin yadda ya karye ba a kasuwar ba sosai ba, sai dai kawai suna sayarwa ne bisa ra'ayinsu su ma inda suka ga dama.
A cewar rahoton, galibin 'yan Najeriya da wuya su samu karuwar kuɗaɗe, wanda hakan zai kawo cikas ga tsadar kayayyaki. Shi ma wannan magidancin Ga abin da yake cewa game da rahoton na PwC.
To gaskiya yanzu dai aka ce an ƙara samun matalauta a hakan ma dai ga yanda ake a rayuwa, amma yanzu a ce a hakan ma an kuma samun wani ƙari na talauci, kaga ai ba san inda za a tsinci kai ba kuma zuwa nan gaba, ko ba haka ba? A haka ma abubuwan sun yawa, mutane gashi nan sauƙin da ake faɗi dai iya sauƙi ne dai na kayan noma, amma an aka ce shauran kayayyaki kamar su mai, sai kaya na masarufi haka, ai kaga su duba wai irin saukan nan suka yi ta zo a gani ba, dan dai kaɗan suka rage.
Kazalika rahoton na PwC ya yi hasashen cewa talaucin da zai karu da kashi 62 cikin 100 zai shafi mutum miliyan 141, inda PwC ta ce akwai fargaba kasancewar da dama ba za su iya samun abincin da za su ci ba. Babu tabbas ko hukumomin Najeriya kawo yanzu sun yi martani game da wannan rahoto, amma a baya-bayan nan dai hukumomin ƙasar sun sha cewa suna ɗaukar matakan kyautata rayuwar 'yan ƙasar a fannoni daban-daban, ciki har da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma bullo da tsare-tsaren da suke sassauta farashi a fannoni da dama. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun talauci sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan ya ce har yanzu jam'iyyar PDP na riƙe da kambunta na babbar jam'iyyar adawa a ƙasar, duk da matsalolin cikin gida da take fama da su. Jonathan ya bayyana haka ne a lokacin da kwamitin gudanarwar PDP ƙarƙashin jagorancin shugabanta da Kabiru Saminu Turakisan suka kai masa ziyara a gidansa da ke Abuja. Ya kuma ƙara jaddada goyon baya ga jam'iyyar da fatan za ta yi nasarar karɓe mulki daga jam'iyyar APC a zaɓen 2027. To kan haka ne na tuntuɓi Farida Umar, mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP.
Kun san dai Goodluck ya yi mulki a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ne lokacin mulkinsa. Kun san dai abubuwan da ya tabbata a Najeriya, abubuwa sun fi haka sauƙi, ba za a haɗa da na yanzu ba. A ƙarƙashin ciyaman na jam'iyya Tanimu Turaki SAN muka je ziyaran Goodluck, ko da shike ba shi kaɗai muka je ba ma, mun kai ma Obasanjo, mun je ma Babangida.
Haka.
Yanzu kuma mun je duk dai wannan dai yana tabbatarwa cewa akan cewa jam'iyyar muna son mu mai da ta inda yake insha Allah ma fiye da ma inda yake da. Shi ne girma Tanimu Turaki, jam'iyyar na PDP na jama'a ne, yana so kuma ya mai da ta ma jama'a, kuma yana son jam'iyyar ta yi ƙarfi fiye da inda yake da. Dalilin da ya sa kenan wannan tafiyan muna ta tafiya mu kai ma manyan jam'iyyar ma, ba wanda ma suka yi shugabanci a jam'iyyar ba ma, duk wanda zai ba mu ƙarfi da zai ba mu shawara a tafiyan nan duk za mu je mu same shi.
Amma wasu za su ce wannan ziyarce-ziyarcen da kuke kaiwa ga manyan shugabanni ko kuma waɗansu fitattun mutane, me yasa ba za ku tsaya ku fara magance matsalolinku na cikin gida da suke faruwa a jam'iyyar hamayya ta PDP ba?
Dalilin Kamar yadda kika sani, ai dama dole ne muna kan magance matsalar da yake cikin tafiya. Ai ba wai tafiya kawai muke kawai haka ba, muna kai, kin san dai muna kotu, kuma duk abin da yake kotu muna barin ta ne saboda kotu ta yi ta yanke hukuncin sha. Amma duk da haka muna kan magana da duk wanda ya kamata mu yi magana da shi a jam'iyyar nan.
Amma ana ganin cewa jam'iyyar PDP ƙara rauni take yi idan aka yi la'akari da yadda gwamnoni da 'yan majalisu suke ficewa daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC mai mulki ko kuma zuwa waɗansu jam'iyyun na daban. Ba za a ce wankin hula zai kai ku dare ba?
Wankin hula ba zai kai mu dare ba. Ai jam'iyyar nan ta fara da ba ta da gwamna ko ɗaya in kika lura. Kuma muka zo muka samu har muka yi shugabancin kasa, muka yi Obasanjo, muka yi Goodluck, duk a jam'iyyar nan. Ta fara da dama da ba gwamna ko ɗaya.
Wane tasiri wannan ziyara da kuke kaiwa musamman kan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan zai yi a wannan tafiya ta PDP a yanzu da take cikin matsaloli?
Goodluck dama ya riga ya ce yana cikin jam'iyyar, kuma duk goyon bayan da zai ba mu jam'iyyar nan ta dawo da ƙarfi fiye da yake da zai ba mu. Kuma wani labarin da muka yi tare da shi kuma wannan namu ne, kuma ba wanda kuma za mu ba mu bayyana ma jam'iyya maki mu ne kuma su sake samu su yi su mana illa da shi ba. Wani abin da ya gaya mana kuma sai dai mu yi amfani da shi kuma mu ya mu kawai.
Ko dai raɗe raɗin da ake yi kan cewar shi za ku tsayar takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 yana nema ya tabbata.
A jam'iyya. Jam'iyyar nan yana PDP na nan yana buɗe ga kowa da kowa, duk wanda yake so ya takara a jam'iyyar nan na tun daga kansila har shugaban kasa Yana buɗe, duk wanda yake so ya nemi takara yana buɗe gare shi, ba shi ma Goodluck kawai ba, duk wanda yake so nema takara a jam'iyyar nan yana buɗe gare shi, zamu bashi. Bai wuce ya zo nema takara ba, ba mamaki, amma dai jam'iyyar na buɗe ma kowa da kowa, duk wanda yake so nema takara ya zo nema.
Farida Umar kenan, mai magana da yawun jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru har ma da Chadi. 2:15 kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shirya yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To bar mu nufi makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi garan bawul a gwamnatin sa, inda ya sallami ministan man fetur na ƙasar Dr. Sahabi Umaru tare da maye gurbin sa da Malam wato Hamadu Tini. Wannan dai shine karo na uku da shugaban ke sake minista a ma'aikatar man fetur tun bayan juyin mulkin shekarar 2023. Kan rahoton Cima'ila Isufu.
Janar Abdurrahman Tchiani ne ya rattaba hannu kan ayar dokar da ta naɗa Hamadu Tinni a matsayin sabon ministan man fetur na ƙasar, inda ya canji Dr. Sahabi Umaru. A ƙasa da shekaru 3, wannan ma'aikata mai muhimmanci ta yi ministoci har guda uku, yayin da wasu muhimman ma'aikatu ba su canza ba tun farkon juyin mulkin kawo yanzu. Sai dai a cewar hukumomin koli na ƙasar ta Nijar, aniyarsu ita ce ta tabbatar da 'yancin ƙasar, tare kuma da bunƙasa albarkatun ƙarƙashin ƙasa domin jin daɗin jama'a. Abin da Aisami Ciroma, masani kan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, ke tunanin ko har yanzu shugaban bai gamsu da mutanen da yake samu a ma'aikatar ta man fetur ba.
Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kenan har yanzu bai samu zakaran shi ba a wannan fanni. Har yanzu bai samu minista ba wanda wala Allah zai mishi yanda yake so, ko kuma wanda zai gudanar da abubuwa kamar yadda shi yake buƙata a wannan fanni na man fetur. Ko bayan minista ma ya magatakarda ma an sake da yawa, kuma an yi garan bawul sau da yawa a wannan ma'aikata ta man fetur.
Sabon ministan man fetur Hamadu Tinni, wanda ke aiki tare da Mazar, wata cibiya ta ƙasa da ƙasa mai zaman kanta da ta ƙware a bincike, shawarwari da lissafin kuɗi, haraji da shari'a da ke Senegal, inda yake jagorantar ɓangaren da ke gudanar da aikin bincike a fannin kuɗi da lissafi. To ko akwai yiwuwar samun nasara tare da wannan sabon ministan? Aisami Ciroma ya amsa yana cewa.
Sai ya zo ne ya gudanar da aiki an ga sauyin da ya kawo, tunda ba a hito ba aka ma 'yan ƙasa bayani me yasa aka hudda wancan, ko kuma ba a ma 'yan ƙasa bayani ba me yasa shi aka kawo shi, tunda ba a san me yasa aka kawo shi ba, ba a iya farata guda cewa ga nasarorin da za a samu. Wala Allah ya samu nasarar ta yadda aiki a yanda shi shugaban ƙasa yake so, ko kuma zai fuskanci wasu ƙalubale ne wani za su sa wala Allah shi ma a hudda shi a kawo wani.
Ɗaya daga cikin waɗanda aka naɗa a matsayin ministan man fetur bayan juyin mulkin, Mustapha Barke, bayan tsigewa ta ba zata da aka masa, an kuma kama shi a wani samame da jami'an tsaro suka kai gidansa, inda suka yi awon gaba da shi ba tare da an ji ko ɗuriyarsa ba tsawon watanni 11. Da yammacin jiya ya shaƙi iskar 'yanci. Kakatu da wani makusancin ministan ya tabbatar mana da wannan labarin yana cewa.
Tsohon minista na man fetur ya samu ya zo gidan shi. Dama kowane lokaci mu mun sha faɗi cewa kowane irin laihi ne dan adam ya yi, a bi ka'idodi, dokoki na kasa da kasa. Bai kamata ba a duniya yanzu a ce an kama mutum ba taba kai shi gaban shari'a ba, ko ba taba nuna mushi wani alkali ba, kawai a kai a ajiye shi wani wuri ya yi kusan wata 11, ba sati 11 ba ne. Kawai daga nan shikenan aka ce ya tashi ya koma gidan shi.
Man fetur dai na daga cikin arzikin da Allah ya huwace wa ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, inda aka tashi daga kusan ganga 20,000 da ake haƙowa kowace rana zuwa ganga kusan 110. Duk da wannan ci gaba, ƙasar ta Nijar na ci gaba da shigo da mai musamman daga Najeriya da sauran kasuwannin ƙasashen waje domin samun wadatar shi a cikin gida, duk da cewa Nijar na da tata matatar ta Soraz da aka gina da nufin biyan buƙatun cikin gida.
A gaida Cima'ila Isufu, to idan muka koma Najeriya, kotu ta bayar da belin tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami San da matarsa Asabe Bashir da kuma ɗansa Abdulaziz kan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 500. Wata majiya da ke kusa da tsohon ministan ta bayyana cewa a halin yanzu ana ƙoƙarin cika ƙa'idojin da aka gindaya kan belin nasu.
Honorable Abubakar B. Sabo tsohon ɗan majalisa ne a jihar Kebbi kuma ɗaya daga cikin makusanta tsohon ministan, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Mun je kotu kuma EFCC ta kai shi kotu, a yi zama na ɗaya, a yi zama na biyu, inda lauyoyin tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami suka biɗi kotu ta ba su dama, suka sa buƙatar su ta a ba su belin tsohon ministan. A yau rana ta uku kotu ta amince da wannan buƙata ta lauyoyin Abubakar Cika Malami na a ba da beli ne kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, kuma an ba da belin shi. Kotu ta amince da wannan buƙata ta lauyoyinsa.
Kamar wane sharuɗa ne aka gindaya muku na ba da wannan beli nashi?
Sharuɗa akwai buƙatar a samu shuwati mutum biyu waɗanda za su tsaya mai, kuma kowannen su waɗanda shi tsohon ministan shari'a da shi da mai ɗakinsa da ɗansa, kowane kuma shuwati zai tsaya mai da kuɗi miliyan 500 a ba da belin kowane daga cikinsu, inda kuɗi suka zama 1.5 biliyan gare su uku kenan. Kuma yanzu ana kan ƙoƙarin cewa a ga an cimma wannan buƙata ta su ta kotu na a ba da waɗannan shawati ɗin, kuma ana nan ana ƙoƙari yanzu a ƙare insha Allah.
Kamar nan da wane lokaci ne ake ganin cewa za a cika wannan ƙa'idodi da kotu ta gindaya kuma a sallame su kan beli?
Kusan komai akan kama yanzu na a ƙare waɗannan abubuwan, ana kan ƙarewa, ana wannan gaba ta a ƙare wannan a cika waɗannan buƙatoci na ba da beli.
Idan aka ba da beli yau, yaushe kuma za a sake dawa ci gaba da gudanar da wannan shari'a?
Za a dawo a ci gaba da sauraron wannan shari'a ranar 17 ga watan nan na Januwari insha Allah. Fatanmu abin da muke so, mun san da cewa tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami mutum na mai bin doka da oda, mutum na wanda baya aikata abin da ba daidai ba. Waɗannan abubuwa bita da kullina na siyasa ake yi masa. In kana iya duba kusan ai an yi tasa ana ba da bayanai gare shi na ƙarya, ana yi mai shari'a ta media trial bayan ba a tabbatar da mina na ya aikata ba. Wannan abin ba komi na ba, yana da nasaba da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da ɗan jam'iyyar APC na ya bar jam'iyya. Ai lokacin da yana cikin jam'iyyar APC ba a taɓa tuma ta da wasu abubuwa ba. Yanzu ne da ya koma sabuwar tahiya ta jam'iyyar ADC, shi ya ba da dama aka ga bari a yi mai bita da kulli, fara kulla waɗannan abubuwa domin a ga cewa an yi mai bita da kulli na siyasa. Wannan duk ba komai ba ne, shari'a siyasa ce.
Honorable Abubakar B. Sabo kenan, tsohon dan majalisa a jihar Kebbin, Najeriya. To wasu ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun bayyana damuwa akan abin da suka kira rashin gaskiya wajen aiwatar da dokokin kasafin kuɗi a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda suka buƙaci gwamnati ta riƙa fayyace yadda take kashe kuɗi a faifai. Ƙungiyoyin, waɗanda suka haɗar har da CISLAC, sun kuma yi ikirarin cewa an saɓawa tsarin mulki kwanan nan wajen sokewa da sabunta dokokin kasafin kuɗin shekarun baya da aka yi. Sai dai a martanin da ta fitar, wato ya fitar, ofishin kasafin kuɗi na Najeriya ya ce babu wata rufa-rufa ko kumbiya-kumbiya wajen aiwatar da kasafin kuɗaɗen. Domin jin ƙarin bayani, Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC.
Shine babban abin da yake ma damun mu kan inda ba a yi wa 'yan ƙasa cikakken bayani. Ba mu taɓa ganin wannan ba a cikin tun da aka dawo demokuraɗiyya a Najeriya. Ba mu taɓa ganin wannan tsari a ce kasafin kuɗi na 2024 da kuma 2025 da 2026, guda uku kenan, an kasa aiwatar da kowanne daga cikin shi, ba wani cikakken bayani da aka yi wa 'yan Najeriya, duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake cewa an tara na wajen tallafin man fetur, wato subsidy, da kuma irin maƙudan kuɗaɗe yawa, da kuma irin maƙudan kuɗaɗe da ake karɓowa rance wanda ita majalisar ita take yarjewa, amma ita da kanta ba ta da cikakken bayanai na irin abin da ake da waɗannan kuɗaɗe.
Da aka cire.
To kuma mutane suna ganin cewa babu wani cikakken gyara da aka samu ko kuma ci gaba da aka samu ta wajen lafiya, ta wajen ilimi, wutar lantarki da hanya, da kuma cikakken kawo tsaro a ƙasa.
Ita gwamnati ai an sha kamar jiyan su suna bayanin cewar sun sake kai shi wannan kasafin kuɗi, musamman wanda ba a aiwatar da shi gaba ɗaya ba, suna cewa kamar sun sake mayar da shi majalisa domin a ƙara masa tsawon rai ta yadda ko da shekarar ta wuce amma kuma za a iya ci gaba da amfani da shi.
To ai inda a ce majalisar ma tana tsawa ta yi aikin tafi sabilillahi ba tare da jin tsoro ko kuma barazana daga fadar shugaban ƙasa ba. Bai yi ma ka amince da kasafin kuɗi na 2025 ba tare da cikakken bayani na yadda aka kashe ko kuma aka aiwatar da Kasafin kuɗi na 2024 ba. Na biyu, ba a ma taɓa ma abin da yake na 2025 ba, yanzu an daɗa kawo na 2026 ba tare da dokoki da ake bayyana ba.
Kamar Rafsanjani kana Na'am, na fahimta, amma kana cewa kamar ba aiwatar da kasafin kuɗi na 2025 ba kuma an shigo na 2026 kenan?
responsibility. Eh to, inda an aiwatar ai gwamnati za ta yi bayani ga abin da aka aiwatar ga kuma yanda ake, kuma kamar yadda tsarin doka ya bar wa 'yan majalisa kafin ma su aiwatar da na 2026 sai an kawo musu abin da ake kira MTEL, sai sun tabbatar sun gamsu cewa ga yadda aka aiwatar da wannan, saboda a tuna ita kasafi na ƙasa, kuɗin kasafi na ƙasa doka ce bai yi kai mata hawan ƙawara. To babban abin da yake damun mu yanzu shine wannan tsarin ma da aka bi aka ce an kawo an yarje, har yanzu in babu wani bayani daga cikin ofis ɗin gwamnati wannan kasafi da zaka je da 'yan ƙasa za su je su gani su ga cewa ga irin bayanan da aka yi, babu shi yanzu.
Kana nufin shi kasafin kuɗi na 2026 kenan wanda shugaban ƙasa ya gabatar?
Babu shi shafin intanet, babu shi a cikin majalisar, ba su da shi.
Kun ji ta bakin su ne haka suka baku wannan bayani? Wani zai yi tunanin cewar tunda lamari ne da ya shafi su majalisa kuma su ne wakilan jama'a, da ya kamata a ce an ji wannan bayani daga gare su.
Ai wannan abu ne doka ce ta ƙasa, kuma doka ta ƙasa ba ɓoye ta ake ba.
Auwal Musa Rafsanjani kenan na CISLAC a Najeriya. To a jiya aka kammala wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana a ƙasar Morocco. Ga Muhammad Abdu da ci gaban labarin wasannin.
Tawagar da ta kai zagaye na uku a babbar gasar ta mola ta Afirka ta haɗa da mai masaukin baki Morocco da Kamaru da Mali da Senegal da Masar da Algeria da Nigeria da kuma mai riƙe da kofin Ivory Coast. Kuma daga cikin su Mali ce bata taɓa lashe AFCON ba, amma a tsakanin suna da kofi 22. Dan jarida ya iya Ciko ya ce an daɗe ba a yi wasannin da ake tata burza ba AFCON kamar wannan a Morocco.
Ni dai rabon danga gasar da ta ɗau hankali na ina ga tun 1994, gasar da aka yi a ƙasar Tunusiya. Gaskiya wannan gasa gasa ce da take buguwa fiye da wadda ake bugawa a baya. Waɗannan ƙungiyoyi da suka rage guda takwas, babu ƙungiyar da ba za ta iya kai bantanta ba. Duka ƙungiyoyin idan ka ɗauka za ka iya cewa kamar kawai ƙungiya kamar ta ƙasar Mali ita ce ake ganin cewa ba ta kai sauran ƙungiyoyin ƙarfi ba a cikin guda takwas. Saboda haka wannan wasan na wasan dab da kusa da na ƙarshe, kwata final, a gaskiya wasa ne da zai ɗau hankali ƙwarai da gaske. Akwai ƙasashen da ake sawa rai wanda ana ganin cewar a cikin waɗannan ƙasashe kamar ƙasar Senegal, kamar ƙasar Morocco da ita kanta Najeriya, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast suna cikin ƙasashe guda huɗu da ake ganin cewar za su iya taka rawar gani. Daga ƙarshe a cikin su ne za a iya samun ƙungiyar da za ta ɗauki wannan gasa. Gaskiya gasa ce wadda za ta ɗau hankali kuma ta sha bamban irin yadda ake buga ƙwallo a cikin gasar da kuma yadda ake ruwan ƙwallaye, kuma duk 'yan wasan da ake tsammanin cewar za su taka rawar gani suna takawa a wannan gasa.
Ɗan jarida ya Ciko kenan. Cikin takwas da za su buga kwata final, biyar daga ciki za su wakilci Afirka gasar kofin duniya a bana. Da yada da Ivory Coast da Morocco da Senegal da Masar da kuma Algeria. Anas Sani Tukunta, ɗan jarida mai labarin wasanni, ya ce Afirka za ta taka rawar gani a babbar gasar ta ta duniya da manyan tagogin nahiyar.
Galibi ƙasashen da suka fito tun daga zagaye na 16 manyan ƙasashe ne kuma zuwa zagaye na takwas. A kuma zagaye na takwas ɗin nan zagaye cewa duk ƙasashen na zai gasar cin kofin duniya su ne suka fito irin wannan zagaye na takwas ɗin nan. To wannan shi yake nuna maka cewa irin waɗannan ƙungiyoyi su nisa gasar cin kofin duniya idan Allah ya kai mu nan gaba kaɗan a ƙasar Mexico, Amurka da kuma Canada. Gasar cin kofin nahiyar Afirka a wannan shekarar ta ɗauki sabon salo ba kamar shekarun baya ba. Gaskiya ta wannan karan a Morocco ta ɗauki sabon salo kuma ta ba da mamaki matuƙa.
Anas Sani Tukuntawa kenan. Zuwa wannan matakin an buga wasa 44 da cin ƙwallo 109, kuma Ibrahim Diaz na Morocco ne kan gaba mai huɗu a raga. Sai a ranar Juma'a zuwa Asabar ne za a buga wasannin kwata finals. To madalla. Tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag zai sake koma tsohuwar ƙungiyar FC Twente a matakin daraktan tsare-tsare daga farkon kakar baɗi. Ya kuma sa hannu kan yarjejeniya zuwa ƙarshen kakar 2028 a ƙungiyar da ya fara taka leda daga 1989 zuwa 2002. Bari na rufe da ƙwallon tennis, inda 'yan Birtaniya Francesca John ta kai zagayen kwata final bayan da ta doke Sinja Kraus a ATP a Auckland. Tana buga wasannin ne domin shirin buga gasar Australian Open da za a fara 18 ga watan nan na Janairu.
A gaida Muhammad Abdu, a kuma gaida Zubairu Ahmad da ya haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.